Gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin hukumar kula da harkokin matasa ta tallafa wa matasa 100 da kayan sana'a. A ranar Talata 11 ga watan 1 shekara ta 2022, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin matasa, Honorable Khalil Aminu Ibrahim, ya kaddamar da tallafin a sansanin masu yi ma ƙasa hidima da ke bisa hanyar zuwa Mani a cikin garin Katsina. Tallafin da ya ƙunshi maza 50 masu sana'ar aski da mata 50 masu sana'ar gyaran gashin kai na mata, inda aka baiwa kowannensu na'urar bada hasken wutar lantarki wato janareta, haɗe da kayan aski da kayan gyaran gashin kai na mata. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake kaddamar da bada tallafin, mai baiwa gwamnan shawara ya jawo hankalin waɗanda suka amfana tallafin da su riƙe sana'a.
A nan Katsina aka yi Alhaji Iran Baba, a nan Katsina aka yi Alhaji Audu Fari, a nan Katsina aka yi Alhaji Barau Yaro, a nan Katsina aka yi Turakin Katsina Sani Sto, a nan Katsina aka yi Alhaji Usman Umbule. Duka wa'annan 'yan kaɗan ne na tsago muku daga cikinsu. 'Yan kasuwa ne da suka yi zarra akan sana'o'in da suka yi, kuma ina tabbatar muku da bayan da ya ɗauki jalli ya basu, tashi suka yi da leburanci suka nema. Bari in kwaikwayi Shata, ya ce bari in ɗauko ta manya-manya ta ƙare. Yanzu mu nan Katsina abin da muke gani, mafi yawan ku kila aka ce shekara 35 40 ba ku sani ba, amma abin da muke gani yau, ai idan aka kira attajiri a Katsina kan kat an rihe ƙofa, sai mu ce Alhaji Dahiru Barau Mangal. Alhaji Dahiru Barau Mangal ba waye gari ya buɗe ido ya ga kuɗi gehen gadon shi ba, tashi ya da zuhar jikin shi ya neme su. Alhaji Dahiru ya yi karan mota, ya yi direba, ya yi leburanci, ba abin da bai yi ba.
Da muhimmanci kuma kada su rena sana'a. Ya ƙara da bayyana cewa samar da abin yi ga matasa yana ɗaya daga cikin ƙudurorin gwamnatin jihar Katsina guda biyar. Sauran ƙudurorin gwamnatin sun haɗa da ilimi, lafiya, ruwan sha da noma. Taron da ya samu halartar coordinator mai kula da masu yi ma ƙasa hidima na jihar Katsina, sai daraktan kula da harkokin matasa na jiha da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.